Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, gidan mu Arewa. Shamsu Shagon Niga TV da kuma Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu wato a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, shirin da kan ɗauko muhimman batutuwa a gayyato muhimman mutane su yi muhimman batutuwa ko sharhi akan maudu'in da muka kirkiro da shi. Yau wannan shiri ya yi tattaki, muna cikin garin Birnin Kebbi inda ake buga wasan sada zumunta tsakanin jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, wanda shine na farko a cikin tarihi. Muna tare da matashin mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi damben gargajiya, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fatan kowa ya tashi lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya.
To haka zalika muna miƙa wato godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, musamman masu taimaka mana da addu'a, masu shawarwari, masu yin gyara idan mun yi kuskure. Haka zalika da masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Ahmadu Gari mai mota a Kaduna, da Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada ta Abuja, akwai Alhaji wato Shamsu Gwammaja Kano, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau. Haka zalika akwai wato Alhaji wannan na Kano Ali Koki. Dukansu suna tallafa ma wannan shiri don ganin ya samu nasara, da wasu waɗanda ba mu kama sunayensu ba.
Tabbas tabbas.
A Shamsu, yau za mu ɗan yada zango a nan jihar Kebbi da abin da ya kawo mu. Wasan sada zumunta tsakanin jihar Kebbi da Sokoto. Kafin mu shiga gadan-gadan akan wasan da an ka fara jiya, bari mu ɗan yi waiwaye kan ita makasudin sa ita wannan wasa. Akwai hikima haɗa dambe na sada zumunta tsakanin jihar Kebbi da Sokoto?
Sosai. Ba ƙaramar hikima ba. A kamar yadda ka faɗa da sauransu, shi cewa yake faɗa kamar cewa kamar jihar Kebbi da jihar Sokoto a ɗaya ne. To amma da kwai bambanci. Wannan bambancin ya kamata a ce mutane sun gan shi ƙasa. Bambancin da ke magana kuma shine yau mafi yawan duk wanda zai fito daga cikin jihar Sokoto, in dai har abin da ya shaye daga Sokoto zuwa local government daidai gwargwado, za ga ai ba ma an yi ba, a'a, ɗan ɓangaren arewa ne idan dai ana magana dambe Jamus ne. To amma duba da duk da cewa kuma gashi ana dibin cewa ai ɗaya ne, amma kuma duk za ka ga mafi yawan ainihin cibiya gurma da komai gaba ɗaya dai jihar Kebbi daidai gwargwado.
Haka ne.
Duk wani wanda zaka samu dan gurma da idan dan baya jihar Kebbi ne ba, to kamar irin misalin nan ne da mutum ke ce ma dan kama haye ɗin nan haka.
Dan haye ƙwarai.
To abin da shi wannan mai gidan dambe ya yi na wannan, kamar akwai wani abu wanda bature ke ce ma creativity. Gaskiya yana yaba mai sosai, saboda duba da lokacin da aka gama gyaran aka gama damben mota, a yaushe mutum zai yi ta dubin cewa to wai in dai an gama damben mota, hanya a nan Sokoto ba damben sarauta ake ba, akwai wani dambe wanda za a iya kawo wanda za a ce misali zai ja hankali?
Wanda Zai ja hankalin mutane, wannan gaskiya.
Kwatsam sai ga shi wannan idea ta zo, kamar yadda wajen yake cewa never before.
Eh, never in history.
Never in history. Abu ne wanda bai taɓa faruwa ba.
Bai taɓa haɗuwa ba.
Damben motar da aka yi jihar Sokoto abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. Har a kai final, a ce an kai final, an yi kuma an buga final kuma wane ya wini, an ɗauki kayan kowa an bashi. Gaskiya bai taɓa faruwa ba cikin jihar Sokoto. Allah ya sa ya faru daidai lokacin Tambuwal. Shi ma kuma wannan kamar almara mutane ke didin irin maganganun nan. To kwatsam sai gashi cikin ikon Allah dai ana nan ana sanarwa da sauransu. Wani ya ce ƙarya ne, wannan ya ce a ai ba zai yi ba, ai wannan kaza, ai wannan. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya sa jiya sai ga mu cikin garin Kebbi an fara ba kuma buga damben dai da ake ta dubin cewa baya da za a iya yi. Alhamdulillah, aka ɗibi 'yan wasa na ɓangaren Gurma da kaf 'yan jihar Kebbi ne.
To, ɓangaren Jamus gaskiya a ƙasa yanzu baka cewa jihar Sokoto, amma dai ne kai tsaye su kan su dai ɓangaren arewa ne.
Ɓangaren arewa ne.
Na'am, suke wakiltar jihar Sokoto.
arewa ne, Gaskiya ne.
Na'am. To, wannan gaskiya akwai hikima, kuma ina ga abu ne wanda zai ɗauki hankali sosai. Jiya aka fara. Amma ina kyautata zaton insha Allahu yau wani abu ne wanda sai ya buga duniya ta dambe gaba ɗaya, alfarman manzon Allah.
To Shamsu, mu duba irin a kasafi ko in ce jadawali na ita wannan wasa da an kai jiya. Cikin damben da za a fafata an haɗa dambe-dambe masu zahi. Za mu fara da riba su jadawalin. Akwai dambe na Al Musa Likanin Bello Dogon Sarƙa, Dogon Ɗan Tagaye da Bahagon Bahagon Buma, Bahagon Mai Takwasara da Dogon Sisko, Bahagon Ramadan Garko Kurma, Dogon Messi da shi da Shagon Jango. Haka zalika akwai Bahagon Umaru da shi da Dogon Ɗan Tagaye. Ta, wato Shamsu, da an kai wannan draws jiya, ko in ce jaddawali da Hausa, ya ka kalli lokacin da ana wannan jaddawali, ka ga yan wasa na ɗauko abokan kara wasu, eh? A'a, Michael Dogon Ɗan Tagaye ne shi ma. To akwai Dogon Ɗan Tagaye guda biyu ne, ba abin mamaki bane, saboda shi ɗan Tagaye ai ba ƙarami bane a tarihi, don ya samu dogaye.
Sai ga Yaran ɗan tagaye biyu cikin jihar Kebbi.
Cikin jihar Kebbi.
Bari mu ga, bari mu sani ba, amma dai
Duk ɓannan da ya yi, duk ɓannan duniya ba inda ya ɓanna kamar nan.
Kila bari fa sai maza gida za ta kwana.
Ko su ɗauko duk abin da ɗan Tagaye ya kila sai sun raba shi. Dama sun ce suna da takaici ne.
Wallahi tallahi.
Ya ga wannan jadawali kafin mu je ga wasan farko da an ka taka?
Gaskiya jadawalin ni dai ya bani yaji.
Bai ta
A'a, bai tadda ni hankali gaskiya. Bai tadda ni hankali.
Amma ya baka yaji.
Duk da dai a mai gida ya yi wani alkawali, to kuma cikin ikon Allah alkawali da ya tabbata, amma ba da ya faɗi ba. Ya ce lalle lalle turmin farko kowa sai ya bige. Sai ga jiya an fara bugewa turmin farko kuma amma kuma an fara buge mai gida.
Kuma farkon an buge Sakkwato. Shamsu, mu duba damben nan na Dogon Sarƙa da shi da Musan Gyalange. Mu duba Musa, mu duba Dogon Sarƙa, ga dambe ma ba wari bane.
Ba wari ne.
Musa akwai wato bambanci na ƙwarewa da gogewa da daɗewa ana yi, kuma da ƙarfi har yanzu bai abin nan ba.
Surely.
Amma kuma kaga yadda dambe yayi a turmin farko a amarya wadda bata wuce ta uku ba, haɗuwa wato gama jiki na uku ba, ga Musa ya daddahe. Ya ka kasa ran cewa damben nan ya ƙare turmin farko?
Ah, to gaskiya ni dai irin dai har Musa zai buga wasa. Mai yawan lokuta gaskiya ko a lissafi ba zan kawo cewa Musa wasa shi za a tashi ba a yi kisa ba. Saboda kamar yadda ka san irin 'yan wasan nan ne wanda ake cewa in waɗo ƙarya ke ka ce ma kana ta biyan Musa yana yawo cikin hili. To gaskiya ban taɓa tunanin cewa za ta wuce ko ta wuce turmi na ɗaya. Saboda ni abin da zan ce, kamar yadda irin yanayin manyan 'yan wasa suke, dan an taka dambe ba kasafai za ka ga kawai da takawa an ce abu ba, sai an gama, kowa sai ya gama awo.
Kowa sai ya lisa hawa ya auna, ana lisa ana auna.
Especially ka baro jihar ka, ka zo wata jiha. Don haka dole dole za ka yi.
Wannan gaskiya ne.
To amma sai aka zo kuma game ɗin ya ƙare turmin farko kuma ta irin yanayin da mutum bai taɓa tunani ba.
Wani yanayi ne?
Yanayi ne na Musa daidai gwargwado idan yana dambe, ko da za a bige shi irin haka nan, mafi yawa duka ɗaya yakan kawo Musa ya zama na wannan duka irin shi zai kai shi ƙasa. Amma sai gashi jiya ana yi ana yi, ba irin wannan duka aka kawo ba, ana jefa yan jefa ne, sai gashi Musa ya ji. Gaskiya kisan bai yi tunanin ko zai zo kamar irin haka nan ne zai zo ba haka nan.
Gaskiya ne.
Kuma sai gashi kuma sai ya zo irin haka, wanda gaskiya duk wanda ya san Musa a cikin wannan ɗan lokacin da ake ciki, gaskiya Lalura sai dai a hankali gaskiya.
Ya san yana ɗan cikin jarabawa ta harkar wasa.
Ni dai abin da ban mamaki wallahi.
To, dan su mu diba wasa na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shidda da za a yi. Za mu haro daga Wasa na saman ma za mu je yanzu. Bahagon Mai Takwasara da Dogon Cisco. Yana ɗaya daga cikin 'yan damben da kila ake sa ran za a yi yau, duk da babu wani takamaimai ga wasan da za a yi. Sai an je ne cikin hili yau. Mu kanmu za mu san wace wasa ta za a yi.
Na'am.
Duk wani wasa, wani wanda zai ce wasa kaza za a yi, mu dai ba mu sani ba sai mun shiga hili.
Eh, shine adalci gaskiya.
Bahagon Mai Takwasara da Dogon Cisco. Wannan damben an saba yi, kowa ya taɓa buge wani. Sai muka duba current form na kowa. Bahagon Mai Takwasara kusan sati guda ko 2 yau bai buga wasa ba.
Ya kai sati 2 bai buga wasa ba.
Saboda matsala ta ciwon hannu da yake fama da ita. Shi kuma Dogon Cisco ya samu nasarori tun da ya zo Sokoto, ba a buge shi ba, ya je Katsina.
Ba a buge shi ba.
Kafin ma ya zo nan, in bancin Alasan ba wanda ya buge Dogon Ya je ya yi karo da Dogon Isa, ya buge Autan FBH, ya yi karo da Alasan Sokoto, ya yi karo da na ya buge na Aisha, ga dambe dai ya ma kashe Musa.
Ya jima sosai. Ya buge Musa. Sosai.
Form ɗin da Dogon Cisco yake ciki da kuma form ɗin da Bahagon Mai Takwasara yake ciki, ya hake ganin wannan wasa?
To gaskiya idan dai kana magana ta form, ko kusa a ƙasa ko kusa, Bahagon Mai Takwasara bai form kamar yadda Dogon Cisco ke form. Wanda akwai 'yan wasa kamar waɗanda nake ganin akwai wani abu wanda ke damun su wanda shi ya jawo matsala. A rashin yanayin dambe da yawa. Akwai wanda zai jima bai yi dambe ba. Sai can ba a rasa ba ya zo ya dambe. To kusan ni dai shi Bahagon Mai Takwasara uzuri na rashin lafiya. Amma kusan waɗanda ba uzuri na rashin lafiya ba kansu ne suke cuta. Sana'a ka zo yi, ba sata kake ba ko wani abu. Sana'a ka ci ka zo neman halalan ka. Ban ga dalilin da zai saka a ce yau ɗan dambe ya ɗauri tsawon lokaci wanda ya kai sati 1 ko 2 bai yi dambe ba. To amma tun da magana ta zo ta uzuri na rashin lafiya, shi komai akan janye dama.
Gaskiya ne, komai sai da lahiya ake yi.
To amma a current form ɗin da ake magana a yanzu, Dogon Cisco nesa ba kusa ba yana gaban Bahagon Mai Takwasara. Saboda ni dai abin da sani cewa shine Bahagon Mai Takwasara kisoshin da na ga yana yi, na tuna tun damben shi dai ne wanda kamar sai aka koma kamar biyan bashin da dawa ƙauye ne ko me tsakanin shi da Bahagon Wando.
Da shi da Bahagon Wando na Ogere ba?
Ina ga Tun daga lokacin da ya baro Wannan wurin Kamu mu yanzu zuwa yau babu wanda ya bige.
Da Lagos. Lagos, eh.
Ba wanda ya bige.
Tun da ya baro can yayo nan.
Sosai. To amma ni ka san shi na gida.
Ya buge Carki nan Argungu ya kashe Carki.
Eh, ka san na gida daban ne.
Gaskiya ne.
Cikin jihar shi yake.
Gaban 'yan kallo, gaban kowa da kowa na shi yake.
Gaban 'yan kallo, gaban duk wani wanda yake takama da shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya akwai wannan home advantage wanda mutum ke yake abin nan, amma irin yanayin shi kan shi kuma wasan Dogon Cisco. Gaskiya ina gaya ma cewa dogon a wannan dandan zai iya zo ma da wanda zai iya zuwa da wani canji wanda mutane ba su yi mamaki, za su yi mamaki.
Bahagon Mai Takwasara, eh. Menene canjin da ake tunani?
Amma Kamar yadda nace ma, form Dogon Cisco ya fi shi form nesa ba kusa ba. Allah yi. Dogon Cisco a yau ya fi shi ɗari nesa ba kusa ba. Dogon Cisco yana bugawa, yana kwalawa ko da yaushe, kamar yadda inda muke cewa ba shi tsawon lokaci bai yi ba. Sannan Dogon Cisco bayan yana da hannu, at the same time kamar kisan da ya mana Aisha na ƙarshe, wanda shi ke na Aisha ɗan dambe ne mai ƙarfi, kowa ya sani.
Akwai duka kuma sosai.
To ya buge kuma Musa.
Ya buge Musa.
Ba dan ya buge Bahagon Umaru.
Ya buge Bahagon.
Mummunan kisa.
Kware.
To gaskiya ni abin da nake magana cewa shine damben nasu sai an tashi, amma ni dai abin da sani, Dogon Cisco ya hiba Hago form, amma jihar Kebbi, Kabawa.
A jihar Kebbi Bahagon Mai Takwasara ba kan wallasa bane.
A ka bari, ai jihar Kebbi wannan da muka shigo, bari in gaya ma, wallahi daga na rantsa da girma.
Ka ga abubuwan mamaki.
Wallahi tallahi.
Duk da gidan bai cika ba kenan waje kamar yadda misali ake sa rai.
Ai na sa akwai wanda billahi allazi ko bakin musulmi ana sai an turbude shi da rai ne.
Saboda Bahagon Mai Takwasara.
A wallahi ko ga
To idan za a diba current form, babu wannan abin da ake tunanin a yi. Shamsu, aka ka aza kan skeli, menene hasashen ka ga damben nan na Dogon Cisco da Bahagon Mai Takwasara? Idan kisa zai zo, ina kake ganin percentage nawa zaka ba kowa ga wannan wasa?
To kamar yadda ni dai na gaya wa hawa da batacin nan wannan.
To kana ba Bahagon Mai Takwasara edge over shi Dogon Cisco kenan.
Abinda zan ma bayani ana shine, ka san sometimes idan na zo na yi hasashe, akwai hasashen da zan sai ka ji na ce ma idan kaza ya faru, to kaza za ta iya faruwa. Idan dai shi Bahago Allah ya ce zai yi ma Dogon Cisco sauri, na yi ta ƙare, billahi allazi la ilaha illa huwa, zuwa na farko da zai yi bai na biyu. Shi wannan ina ga ma ne. To amma akwai abin da guda da ya ban ma abin nan wanda zan ce to zan kasa shi in bashi 50-50, sai ai shine na garin bai tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Zazu. Wanda na ga Bahagon Mai Takwasara ne Ya kama wuri ya bai tashi, wai Zazu zai kawo wasa.
bai tashi.
To irin wannan za a yi. To wallahi dai gara, amma dai surely surely ka rubuta ka aje ka tabbatar duk ya taso ma Dogon Cisco Komi yake takama da shi ya zo ma Dogon Cisco at this time, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya shigo shigowa ta dai ba zai ta biyu ba.
Haika. Ko ya kashe ko a kashe.
Ko a kashe shi. Shi kuma Dogon Cisco sani, wallahi wannan hannun wallahi in ya farmai akwai matsala, na rantsi da Allah.
in ya farmai da ta farko
Amma surely zan bar su 50-50.
50-50. Ta.
Wanda duba da mun kowa bige wani.
Ta.
Gaskiya.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na wato sharhin dambe. Kada ku manta ga ɗimbin mutanenmu masu buƙatar memory card irin wanda muke yi na tsahin waƙoƙi daga waƙoƙin dambe tun daga lokacin da ana ci zuwa yanzu. So muna da su, da kuma tsahin dambe na bidiyo wanda kuke so tun daga damben su wato Bala Yaro, su Alin Mara, har na saman su Mamman Raba Gardama, su Mati na Badiya. So kuna iya ku tuntuɓe mu ta lambobin wayoyinmu da muke sawa. Insha Allahu za mu yi muku kuma za mu yi waybill mu tura muku da duk inda kuke wannan wato memory card ko kuma flash ya je ya same ku. Shamsu, wasa na gaba da za a yi shine Dogon wato Dan Tagaye kenan, wanda ya canza suna daga Dogon Shashshaf zuwa Dogon Dan Tagaye. Da kuma yaron da yake da wani sabon tarihi a Sokoto, wato wannan tahowar da ya ba ta buge shi ba, shine Bahagon Bahagon Buma.
Wannan tahowar.
Eh, Bahagon Bahagon Buma.
Na'am.
Bahagon Bahagon Buma a kafin a zo nan birnin Kebbi ya buge Dogon Dan Tagaye yana Dogon Shashshaf.
Eh, haka sosai.
Wannan wasa kamar dambe ne na neman fansa da kuma Dambe ne na neman fansa.
Ba kama ne ba ai. Fansa ne, eh.
Shi wannan damben ya ka kalli wannan haɗin?
To wannan haɗin yayi. Saboda ko wasar da aka yi Sokoto, surely surely wasar ta yi. Sannan shi kamar shi Bahagon Buma ɗan dambe ne wanda yake da sa'a. Iya sometimes ko da dai za a raku, amma dai ba a cika wannan zuwan da ya yi bai cika faɗuwa ba. Bai ma faɗi da yawa Amma can inda aka fito, na san Bahagon Shago Shago ya bige shi, Bahagon Biyu ya bige shi, sannan kuma Zamani Bahagon Ɗan Aliyu ya bige shi.
Bai faɗi ba gaskiya, eh. Wannan gaskiya ne.
To dawo wannan da wannan karon kuma Eh, na san ya bige a
Ya dawo da zafi. Dogon Ɗan Tagaye da Bahagon Sha'aike.
Ya bige Dogon Ɗan Tagaye yayan Bahagon Sha'aike kisa biyu. Su ne.
Gaskiya ban su bai buge Su ne yayi.
Su ne. Sosai. To nan
Ya dai dambe da ayi kullum ya da gargaje ayi kullum.
A ai kullum da ya gargaje shi. Ai kullum ya gargaje shi, kuma na san ya dambe da Bahagon Ramadan, dambe ba ɗaya ba wanda dambe ya zo babu kisa, daidai gwargwado dai yaron yana ƙoƙari sosai.
ba dare ba Gaskiya ne.
Babu laifi, wallahi yana ƙoƙari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Nan son su duk su ne. Son ka yafi. Insha Allahu nan kam nawa hasashen sai yaro na biye shi.
Kana hasashen cewa a ba magana yanzu kai kana magana mai Yawwa, babu magana yaron ka.
Dogon Ɗan Tagaye. Yaron nan da yaron Ai haka nake ce, okay, kuskure haka nake ce mai A'a, ba ma ina magana ba.
To yaron kuskure ne da yaron dan Dogon Ɗan Tagaye Ba yaron kowa ba ne dan jami'a.
Haka nake kira shi a waje. A'a, a haka nake kira shi a waje kawai, yaro na nake ce bai.
To.
Ai ba wai yana nuna wai irin na yaro na wai na dambe ba.
To.
Yaro na haka nake kiran shi.
Kana sa ran cewa Dogon Shisha zai buge Bahagon Bahagon Buma?
Dogon Ɗan Tagaye zai iya buge Bahagon Bahagon Buma.
To in ka an ka diba form ɗin da kowa yake, shi ma Dogon Ɗan Tagaye yau ya yi kusan sati 2 bai dambe ba. Saboda yana gida shi na aikin.
Yana aiki, eh, surely surely surely, amma ni dai wannan ban cika kawo gaskiya wannan ga lissafi ba.
Baka cika kawo wannan ga lissafi ba.
Amma irin yanayin kar a zo in an zo yau aka ce Bahagon Bahagon Buma ya bige shi, To ina son mutane su sani ai ya ma bige shi kafa a zo nan. Ya bige shi.
Gaskiya ne.
Amma sha ɗaya ba sha ne ba.
To, mu duba wani dambe da za a yi shan su. Waɗanga ukun da za ni mai magana yanzu su ne waɗanda sun kai ko waɗanne wasa zaki.
Wallahi tallahi.
Bahagon Umaru.
Na'am.
A duniyar damben gargajiya yanzu, duk da ina ganin comment da jayayya ga wasu mutane cewa har yanzu wai wasu ba su yarda da tashen shi ba, ba su yarda da irin kirarin da an kai mai cikin talla ba, an ka tsallake kowa, an ka ce mishi mai zamani abokin kowa, ko kuma mai zamani a harkar dambe.
Na'am.
Da shi da Michael, kusan in ce kila babu ma wanda ya taɓa ganin wani da ido sai wannan haɗuwar ta wanga lokaci. Duk da ya kama Bahagon Umaru sau biyu ba a yi damban ba.
Sosai.
Shi kuma Bahagon Umaru yanzu dai Najeriya sananne ne.
Sosai.
Kuma ko kana son Bahagon Umaru ko ba ka so, ya dai yi ƙoƙari wanda ya ci arce mai lokaci, musamman jihar Sokoto da yanzu.
Yana ma Yanda ba ma yana ƙoƙari ne a yi still.
Michael, Bahagon Umaru, ya ke ganin wannan wasar?
Ka san ko shi zan magana ne. Kabawa. Kabawa.
Mu ban magana abin da Kabawa za su yi.
Kakka damu.
Mu dai magana abin da mu muke mun kai tsakanin su yan wasan, mu yi magana kan su, ƙyale magana ka ba ai duk uwayen mu ne mu ma eh.
Dan wasan ne, dan magana wasan ne ka Bahagon Umaru. Bahagon Umaru. A kamar yadda kai bayani, dan tashi ne. Ba daidai gwargwado yana ba da gudunmawa yanzu, ko in ce yana daga cikin gaba-gaba cikin jerin matasa na ɓangaren Gurmaɗa wanda ke ba da gudunmawa. Wanda zan iya cewa ko ban kai shi ma ne na ɗaya, in dai a ɓangaren da ni nake magana ne.
Matasa, cikin matasan Gurmaɗa.
Matasa. Zai iya aza shi ɗaya na ɗaya. Na ce na ɗaya, ba ina aza shi saman Dogon Dogo da Shagon Jango ba. A'a, idan na ce matasa, su
Su yanzu
Dogon ɗan tagaye, irin su Bagon wannan Ramadan. To amma state ɗin su na Gurmaɗa nake magana, gaskiya babu kamar shi, saboda Shagon Jango Dogon Dogo gaskiya sun wuce a ce musu layin mata, a layin manyan yan dambe suke gaskiya.
Ya shiga layin manya.
To amma a wannan ɓangaren gaskiya a yanzu dai gaskiya Gurmaɗa ba su da kamar Bahagon Umaru. Saboda me yasa na ce haka? Ko kafin mu zo nan, Bahagon Umaru ya bige Dogon Messi.
Ya buge Dogon Messi.
To kai tsaye shi dan tashe ne, ba ma ba wani misali. Sai dai abin da mutane ba su fahimta ba shine Michael ya iya damben Bahago ga yadda gab fiye da yadda mutane ke tsammani. Wani ya kira ni ya yi na rantsuwa sai an bige Bahago, sai an bige Michael no one of time, sai na ce bai san shi ba.
Bai san shi bane, ka san rashin sani ya hadare duhu.
Bai san shi ba. Bahagon Umaru bai san shi ba, bai san yadda yanan damben shi yake ba.
Gaskiya ne.
Shi yana da ya iya damben Bahago zassau'i, sannan ya yi dambe da Garkuwar Kurma, wannan mutum ya je ya duba ya gani. Duk yadda kuke gani na wannan hannu na Garkuwar Kurma da gani, dan wasa ne, ya iya dambe, ya iya taken dambe. Garkuwar Kurma ya san dabarun da zai ma wallahi ya birge ka. Ya je Roma Musa kisoshi Allah akalla kisa wurin uku a lokaci ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Wanda kuma kawo yanzu daidai gwargwado shi ma yana cikin form. Amma Bahagon Umaru da Dogon Ɗan Tagaye, lalle lalle wannan damben ni ne ga issue na sai an tashi. Gaskiya zan iya aje shi mu je akan 50-50. Idan gaskiya na ce na ba Bahagon Umaru percentage fiye da maki da yanzu. Tsakanin da Allah na faɗi abu ne ga baki ila don wane ya ji daɗi, amma ba a zahirin abin da gaskiya yake bane ba.
To mi a zahirin gaskiya ita zaka faɗa?
Zahirin gaskiya, in dai ni yadda nake magana ne, Michael zan bashi 51, zan ba Bahagon Umar 49. Mutane ba su san, kana ji, mutane da yawa ba su san Michael ne ba. Ya iya damben Bahago, shi ana tara Bahagon Umar shi ya je kama shi dambe. Ana tada shi. Shi Baba Audu Makidi shi ya san shi.
Ya san shi.
Jai ta neman shi lalle da shi za a yi. Sai dai aka kira Dogon Messi aka haɗa. Aka je aka yi dambe kuma aka bige Dogon Messi.
An ka buge Dogon
To amma me mutane Insha Allahu daga nan zuwa gobe za ta bayyana muku waye Michael, kuma ku ga me Michael muke tunanin zai Sosai.
shi takun damben ta Michael. Shamsu, bari mu duba dambe guda biyu waɗanda za a yi. Bancin wannan akwai Bahagon Ramadan da Garkuwar Kurma. Bahagon Ramadan ya buge Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma ya Bahagon Ramadan.
Ya buge Bahagon Sosai.
An buga an yi draw har sau biyu a gaban Masakwato kenan.
Sosai. Sosai, tabbas tabbas.
Wannan damben kusan in ce yana ɗaya daga cikin waɗanda zai ɗau zahi, saboda za a yi shi ne lokacin da aiza damben ya ɗauki ɓangare ko kuma damben yana kan
Ana an zo kan
Ka gane, crucial dambe ne.
Kai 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 kai.
Wai damben nan ana cewa yanzu, duk da kayi magana Bahagon Umaru shine dan tashin Sakkwato, amma na ji jamawa suna cewa Bahagon wai Ramadan ya karɓe kaftin daga Na Sakkwato yanzu.
A'a, ba na Sokoto. Ɓangaren Gurumada. Shi ne ke magana, shi Bahagon Umaru na.
To amma yan kallon Sakkwato Jamus, kaga irin comment ɗin da suke muna, wai Bahagon Ramadan ya karɓe zama a matsayin kaftin na Sakkwato ga da Bahagon Umaru in za a yi adalci. Ka yarda?
Ya karɓe. Ya karɓe.
Me yasa, me ya
Ya bige Bahagon Umaru, ya bige da Dogon Sarka cikin waɗannan kwanakin kaɗan. Sannan yau ban san ɗan adam ɗin da ke buga dambe yadda Bahagon Ramadan ke buga shi ba.
A Sakkwato.
Gaba ɗaya Najeriya ban san ɗan adam ɗin da ba sati 2 ba. Insha Allahu ya yi wasa ta kai a cikin sati 2 ta kai 14 ko kuma 12. Shi mai girman mai ka san inda alfaharin da ke ma da Bahagon Ramadan har yanzu, duk ya fito dambe zo yi, duk ya kira shi ya ce wani zo kai dambe, wallahi zai dambe. Kuma ni na sani, kuma kai ka sani, sannan duk mutane sun sani.
Gaskiya ne.
In don magana ta ƙasa yanzu, wallahi tallahi abu akwai abin da ya bani tsoro ɗaya. Lokacin da Bahagon Ramadan ya zo Sokoto, akwai abin da Bahaushe ke kira da Bature ke kira reform.
Ya yi reforming.
Ya yi reforming ta wasu ɓangarori haka, wanda Allah cikin taimakonsa muna tare da shi daidai gwargwado. Akwai abubuwa waɗanda mun ta'ada shi kuma da shawarwari da dai abin da ba a yi abin nan ba, ba hakke in faɗe su nan bane ba, saboda ba bai ma kamata a je ba baki na ba. Iyaka dai bayani ne ya zo. Akwai hanyoyi da muke bi da shi, muna zama tare da su ko da yaushe da shawarwari haka.
Wannan abin alfahari ne ma a faɗe shi.
Wannan yaron ya dawo.
Ana ba yaran nan shawara cewa shaye-shaye ba daidai bane, su bari.
Sosai, saboda ni wannan yaron ya yi min
Kuma ana haɗa su da manyan su na cikin su waɗanda ba su wannan shaye-shaye, su sa musu ido su akan wannan, kuma ya taimaki Bahagon Ramadan.
wanda za su ba su kulawa, mai kyau.
Yanzu ya koma
Wanda yanzu idan ka kalle shi ya dawo.
Shi da kanshi yake cewa yanzu fa ya ga akwai mai iya kiyo ne bancin Tambol.
Wallahi.
Akwai mai iya bashi kulawar da Tambol ke bashi.
Wallahi. Ba Tambol
Akwai inda za a kula da shi a hana mai shaye-shaye irin Sakkwato. Shi da kanshi ke wannan magana.
Saboda
Saboda haka don ka haɗu wannan on air ai ba wani abu ne ba.
To Surely ni dai ka ga ni na hana shi ya fi a ƙirga. Idan na ce haka, kai uwa uba ne. Kuma kai ba wai ina magana Jamus ba. Matsaloli idan suka faru, Al'amin yakan zo ya yi abu ne a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya.
Kowa da kowa, kowa da kowa.
Da haka ba shi kadai ba, kowa ana yi ma, amma dai ni dai ɓangare na.
Shi kuma Garkuwar Kurma.
Shi kuma Garkuwar Kurma, surely kayan san shi ma
Shi ma dan tashin gidan ne. Shi ma in ana ba da kaftin ya bashi kaftin.
ya cancanci a bashi, Saboda shi yana daga cikin waɗanda kwanan baya mun yi shiri inda na samu ainihin shirin a Garkuwar Kurma ya ɗaga uban shi. Duba da lokacin babu Alasa yana Sokoto, babu yan damben Gurma a lokacin, kasan hannai ta bayani na cewa tsoro ne suke ji. Wanda ni kuma lokacin buƙata ta zuciya ta ɗiba a dawo nan gidan nan da a zo a ci gaba da gurmuzu. To sai haka da duk da haka bai samu ba, amma Garkuwar Kurma bai ɗaga ba.
Bai daga.
Wallahi wannan yaron Allah ya mai albarka. Ka san duk nayi magana sai na mai ana da.
Gaskiya ya tsaye da kafa an yi.
An zo ya je sai da ya dambe shidda.
an yi kwaɓin laka mai
Babu duk mai Tambuwal ɗin ya kira shi yadda shi Bahagon Ramadan ne yake, sai ya zo ya yi wasa shi ya buga. Sannan kuma babban abin, bai taɓa tsayawa ce sai an sami damben kuɗi ba. Shi Bahagon Ramadan, shi Garkuwar Kurma, wallahi alfaran manzo Allah muna nan da kai. Yaran nan sai sun yi tasiri, kuma harkar dambe sai sun batta cikin still lokacin da za su batta, ba su yi mata barin dole ba, a'a. Sun yi mata bari ne na mun gaji ban aji.
Mu dawo kan wasan yau.
Insha Allah wasar in dai har wannan wasar ce, abin da nake so in sani shine, mutane su sani shine.
Ya ake ganin ta?
Garko Kurma ba ka jije Tambol da ya kira shi ya ce amma shege ne. Ya san me kenan da Ka dai ganin da yayan su yadda suka yi.
Ya sani.
Ya yi dambe da Zazu. Ya yi dambe da Makiel. Ya yi dambe da Na Dada.
Na Dada, Shagon
Nan gidan. Kowa ya gani. Ya yi dambe da Alasan.
Ya yi dambe da Bahagon Autan Mamman.
Ya yi dambe da Bahagon Autan Mamman, ya yi dambe da Bahagon Ramadan, ya yi dambe da Bahagon Sha'aiki, ya bi Bahagon Sha'aiki. Kai, ya yi dambe da Jiniyo, ya yi dambe da Ai Kullum, la ilaha illallah.
Ya yi ko da kowane da wani.
Kowa ya yi da shi.
Gaskiya ne.
Sosai. To, Bahagon Ramadan, Garko Kurma, amin afuwa. Sai nama Bahagon Ramadan kashi 55. An kira Bahagon Ramadan, an tado shi ya zo ya raya. Kwatsam sai Baba Aure ya ɗauko kiɗan Dogon Sarƙa. Da na zo ni tunani na za a haɗa Dogon Sarƙa ne ko da Michael na Dada ko Dogon Messi ko wani dai. Kawai sai na ga a'a, wai da Bahagon Ramadan ne ya kaɗa shi. Wanda as you can see, idan mutum zai ga body language na Bahagon Ramadan daga farkon bai yi mai daidai ba. Daina wata magana abokan damben mai gidan shi ne, ba shi ba.
Saboda ya san ba warin damben shi bane, ba Ramadan, ƙwarai da gaske.
Ramadan ba shi ba. Ya zo ya yi abin da yake sai ya yi.
An ka ce dole sai ya Ya ɗaure.
Na zo na same shi da Bahagon Autan, muka ce kai damben normal normal. Yaron nan babban abin da ni dai ya sa na aza shi wallahi a nan shine bayanin da aka yi mai da shawarar da aka bashi, abin da aka ce mai wane in kai yi kaza insha Allah za a dace. Ya je ya buga, sai gashi ya yi mu ba Dogon Sarƙa mummunan kisa wanda duk duniya sai da ta yi mamaki. Ramadan ya kira ni, mai gida da gaske wai Bahaguna ya bigi Dogon Sarƙa? An ce mai wallahi da gaske ya bigi Dogon Sarƙa.
Damben ƙarshe shine tsakanin Shagon Jango
La ilaha illallah Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
da Dogon Messi. Kusan duk da ban san ko shi za a sa ƙarshe ba ko shi za a fara da shi yau, wallahi Allah ɗaya sani. Amma wannan damben kusan in ce an buga wannan damben jihar Benin wata 1 zuwa 2 da sun ka wuce.
Kamar the best rivalry ko Ah, na festival.
Na festival, amma da susu an kai. Don wannan damben da zare an kai bai wuce turmin harko. Ni na yi imani da Allah ga irin jiragen da an kai, kowa dahin da ya sha ranan nan. Shamsu.
Dan me ya Ko?
Shagon Jango. Shagon Jango da Dogon Messi.
Na'am.
A taƙaice shine maganar mu ta ƙarshe a cikin wannan shiri, wato shi ko in ce shine magana ta da shi za mu rufe. Ya kake ganin wannan wasa?
To. Gaskiya nan ba zan ba da percentage ba. Ka san me zan yi nan? Zai a bayanin da zan yi shine mutane ko na ce musu ga percentage ko ban ce musu ba, za su fahimci magana ta. Rana kamar yadda ni ka san mostly sometimes idan magana ta zo ga baki na kaka ga lahina. Za a yi dambe ko damben da aka yi tsakanin Autan Man da Garkuwar Cindo. To ga sharhi na na bayana akwai 'yan dambe biyu na Gurumada wanda in dai za ka tsaye da kafa da su ka ce wai amarya za ka yi, sai ka riga rana faɗuwa. Na yi bayanin cikinsu shine Garkuwar Cindo da shi Shagon Jango.
Shagon Haka.
To a matsayin da muke ciki yanzu, shi kan shi Dogon Messi ya sani, idan dai har irin wannan abin za a riƙa yi, ya sa garace, ya wasa da Bahagon Umaru ya sa garaje. Akwai dambe biyu da ya da Bahagon Mai Takwasara ya sa garaje. Duk ya sa wannan garajen. Wallahi ina mai kyautata mai cewa babu jimawa labari sai ya bambanci. Gaskiya ɗaya ce. Mashiko.
Shagon Jango.
Wallahi Shagon Jango ya sani wannan hannun ya sauka jikin shi, sai dai wani ba shi ba, saboda zan gaya ma bayan Autan Mamma a ƙasa, zafin hannu, zafin hannu a Jamus, ban tunanin kai ko shi Autan Mamman, inda a ce shi Dogon Messi yana da kwanciyar hankali irin nashi, wallahi ba zai yi Dogon Messi ba. Akwai kashe-kashe waɗanda Dogon Messi ya waɗanda su a super muni a ciki. Daga ciki ya mai irin Garkocin da wannan kisa.
Buhari Shagon.
Ya mu Buhari Shagon Yalo wannan kisan kamar ba so ɗaya ba. Lalle idan wannan hannun na sauka ga jikinka, Za ka zube. Iyaka dai ni dai abin da sani, Dogon Sarƙa yanzu, don Shagon Jango a yanzu damben da ake ciki, ƙarhi ne da shi yarka san bajimin doki.
Kuma yana cin bugu iya.
Kuma yana cin duka.
Gaskiya ne.
Sannan yana target wurin wasa. Amma shi mostly lalle lalle in dai aka ce ba amarya za a yi ba, kai tsaye za ka ga an rinjaye shi. Duk wani mai kallon dambe ya san da wannan. In dai har ba amarya za a yi ba, za ka ga an rinjaye shi. Kuma dambe ba damben shi da Dogon Messi ba irin sauran damben da ake ne ba, saboda shi Shagon Jango mostly hagu su ne ke bashi matsala. Dogon Messi ba hagu bane ba. Sannan at the same times Shagon Jango yana da home advantage shi ma. Kamar ko da za mu zo nan, irin yanayin magana shi kaga yana da ƙwarin gwiwa wanda har yake masoyan shi alƙawali cewa zai share musu hawayensu.
To, jama'a, duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri na sharhin dambe na wannan lokaci. A madadin Shamsu Shagon Niga da ya ba mu lokaci muka tattauna da shi.
Ga mu jihar Kebbi.
A nan cikin garin birnin Kebbi. Ni Alamin Sakwato da na gabatar nake cewa ku tare mu gobe don ganin mu ɗauki da wani sabon shiri.
Kuma akwai abin nan zuwa an jima su ma akwai ra'ayoyi ko kuma wasu abin nan dai.
Mu je.
Na muka.